Haɗin Allah, babi na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Za ta fara zuwa ranar Asabar, amman da sharaɗin zai na mata a gida ma. Malam Sadi ya amince. Nur ce cikin yunifom ɗinta tana bakin gate tana jiran yayanta, don yau ya ƙara lokaci da yawa bai zo ya ɗauke ta ba. Fuskarta a haɗe kamar bata taɓa dariya ba. Zama ta yi ta ɗora kanta akan ƙafarta saboda gajiyar da ta yi. "'Yan mata, ya aka yi ne na ga kin yi shiru ke kaɗai? Ba a zo ɗaukar ki ba ne?" Wani matashin saurayi da bai wuce shekara 15 ba, jikinsa sanye da yunifom ya faɗa yana zama kusa da ita. Ɗago kanta ta yi cikin ƙosawa. "Wallahi ba a zo ɗauka na ba ne shi ya sa." Duk maganar da suke cikin Turanci suke yin ta. Kafin ya yi magana motar Nura ta yi fakin. Ganin Nur da wani zaune kuma ya ga alama hira suke, ransa ya yi mugun ɓaci, ga kuma kishi da ya tokare sa. Ganin motar yayan nata ya sa ta yi wa saurayin sallama ta nufi motar. "Yaya, barka da zuwa, ya rana? Yau baka zo da wuri ba." Nur ta faɗa tana rufe murfin motar bayan ta zauna. Ko ta kanta bai bi ba ya ja motar suka bar wajen. Ganin yanayin yayan nata ya sa ta kalle shi jiki a sanyaye. "Yaya, laifi na yi maka ka ƙi kula ni?" Cikin ɓacin rai ya taka birki ya tsaya. "Au, saboda tsabagen rashin mutunci ma tambaya ta kike, me kika yi min? Bacin na zo na tadda ki da wani ƙaton kuna hira." Nura ya faɗa yana kallon ta. Ba ƙaramin razana Nur ta yi ba da ganin yanayin yayan nata, don tun da take da shi bata taɓa ganin sa a haka ba. "Yayana wallahi ban taɓa hira da shi ba." Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta haɗiye zancenta. "Wallahi Nur, in baki min shiru ba sai na kwaɗa maki mari. Bokon kin gama ta daga yau tunda ba za ki kare kanki ba." Kuka sosai Nur take yi a motar har suka je gida. Tunda Nur ta fara kuka yake jin kukan a ransa, amma ya dake ya yi banza da ita, kamar bai san tana yi ba. Nur na fita daga mota part ɗinta ta nufa, ko jakarta bata ɗauka ba ta tafi tana kuka. Lokacin Aisha na zaune a harabar gida tana waya ƙasa-ƙasa. Ganin yanayin da ta ga Nur ya sa ta jin daɗi. Cikin fara'a ta taso ta nufo shi. "Honey, sannu da zuwa." "Yauwa sweetheart, ya gida?" Nura ya faɗa yana ƙaƙalo murmushi. Shi a dole ba ya so ya gane Aisha ta gane sun yi faɗa. "Honey, wallahi daman tun ɗazun nake jiran ka. Gaba ɗaya missing ɗinka nake, gidan yau na ji ba daɗi." Aisha ta faɗa tana shigewa jikinsa. "Ni ma kam na yi missing naki da yawa sweetheart," ya faɗa yana riƙo hannunta suka shiga ciki. Aisha ce ta taimaka masa ya yi wanka, nan ta shiga janyo hankalin mijinta. Cikin mintunan da ba su fi 20 ba suka lula duniyar masoya. Gaba ɗaya Aisha ta mantar da shi komai, don tun da ya auri Nur Aisha ba ta mallaka masa kanta gaba ɗaya ba. In kuwa ta ga a matse yake to sai ta gama ja masa rai. Ranar haka suka kasance har 10n dare, suna faranta wa junansu. A haka barci ya yi gaba da shi. Nur kuwa na shiga ɗaki a kan kujera ta kwanta, tana rero kuka. Bayan an yi kiran sallar la'asar ta yi sallah ta juya, ta shiga ba tana sharar kuka. A haka barci ya yi gaba da ita. Washegari da asuba Nura ya farka, ganin shi a ɗakin Aisha bai ji daɗin hakan ba, duk da ranar girkinta ne. Ficewa ya yi ta kwashe da dariyar mugunta. Ɗakin Nur ya nufa tana zaune kan sallaya, ya shigo da sallama, amma fuskarsa ba ko alamar annuri. Ta ɗago suka haɗa ido, ganin yanayinsa ya sa ta saukar da kai. "Ina kwana yayana?" "Lafiya," ya ce a taƙaice ya juya zai fita. Da sauri ta riƙo mai jallabiya. "Please ka yi haƙuri yayana, ni ban san me na yi maka ba, ka yi haƙuri." Durƙusawa yana kallon ta ya ce, ya ɗago haɓarta, "It's okay ƙanwata, komai ya wuce, amma kin san ke matar aure ce, kuma bai dace ki dinga kula wasu mazan ba. Ni ne mijinki, ni kaɗai za ki yi hira da ni, sai Abba da Daddy." Kai ta ɗaga mai alamar ta ji, ta ce, "Insha Allahu ba zan sake ba." Murmushi ya yi ya ce, "To, maza tashi ki shirya da wuri kar mu makara." Ɗakinsa ya nufa, a can ya yi wanka ya shirya. Yana fitowa ya ga Aisha zaune a falo, tana ta danne-dannen waya. "Honey, ina breakfast ɗina?" "Sweetheart, ka san dai ba girki nake ba don haka ban ɗaura ba." Juyawa ya yi ba tare da ya ce komai ba, ransa yana suya. Ɗakin Nur ya shiga, tana shafa mai ya yi sallama. Hijab ɗinta ta ɗauko ta sa sannan ta ce, "Yayana, har ka shirya, ga shi ban gama ba." "No, ki zo ki haɗa min breakfast." "A'a antin fa." "Kawai ki je ki haɗa min breakfast." Za ta yi magana ya sa hannu a bakinsa alamar ta yi shiru. Cikin mintunan da ba su fi 40 ba ta haɗa mai tea ta soya mai dankali da ƙwai. Ta ɗauko ta zo wucewa Aisha ta miƙe ta jawo mata gashin kanta. "Ke, uban wa kika yi wa wannan abun?" Buɗar bakin Nur ta ce, "Wa uwarki." Ta ja tsaki ta yi gaba abinta.
Aisha tana zaune ranta ya gama ɓaci. Nura ne ya fito yana riƙe da jakar Nur. Da hanzari ta miƙe ta isa gabansa ta fara zazzaga masa ruwan bala'i. Ai ya kawo yarinya ta raina ta. Nur kam ta watsa mata harara. Ta kamo hannun yayan nata ta ce, "My dear, mu je, lokaci na yi." Cikin mamaki suka kalli Nur. Ta ɗaga ma yayan nata gira ta ce, "Haba my dear, ka zo mu tafi mana, ko so kake a dake ni?" A shagwaɓe ta yi maganar, sosai ya ji daɗin hakan. Nan ya manta da Aisha tsaye ya sumbaci goshin Nur. Ya ce, "Mu je." Ta jiyo ta kalli Aisha kallon wulaƙanci sannan ta ce, "Thank you, my dear." Yanayin da Nur ta fara nuna wa mijinta ya fara ɗaga wa Aisha hankali. Ga uwa uba yarinyar ta fara gogewa sosai a kan zaman aure. Sannan ta ga alamar yarinyar nan komai na jikinta sun bayyana, domin ƙirjinta ya ciko komai dai masha Allah. Kwanci tashi asarar mai rai. Ƙoƙarin Nur ya sa ta tafi SS1, nan ne ta haɗu da gogaggun ƙawaye, waɗanda suke 'ya'yan mutunci. Nan fa suka dinga sa ta a hanya yacce za ta kula da mijinta, kuma tana ɗaukar abin da suke faɗa mata, don ta ƙudiri niyyar cusawa Aisha baƙin ciki. Yau girkinta ne, tun da ta dawo take ta faman aiki. Haɗaɗɗen abinci ta shirya wa yayan nata da lemo kala-kala, sannan ta je ta yi wanka ta turara ɗakinta da turaren wuta. Tana zaune bakin madubi tana kwalliya Nura ya shigo da sallama. Ta miƙe tana taku ɗai-ɗai ta isa wajensa. "Welcome, my dear." Ta rungume shi. Nan ya ji wani abu ya tsirga mai har tsakiyar kansa. Ta sake shi ta je ta ƙarasa adonta. Yana zaune ya zuba mata ido har ta kammala. Ya fito mata da kayan da za ta sa. Wani danƙareren leshi ne ɗan ubansu. Tana dariya ta ce, "Na gode." Ya taya ta sawa. Sannan ta je ta haɗa mai ruwan wanka. Tare suka jero zuwa dining. Lokacin Aisha tana zaune shaf ya ma manta da ita. Suka zauna suna shewa, ya zuba musu abinci. Nan Aisha ta taso tana huci. Wuyan Nur Aisha ta danƙa. "Wallahi baki isa ba. Uban me kike taƙama da shi da zaki dinga min iskanci a cikin gidana? Banza jahila 'yar ƙauye." Duka Nur ta kai wa Aisha lokacin da ta ƙwaci kanta. "Da ubanki nake taƙama, banza dabba kawai. Wallahi baki isa ki min na ƙyale ki ba." Ganin faɗa suke iya ƙarfinsu ya sa ya ja hannun Nur ya kai ta gefe. "Ku me yasa ba ku da hankali kwata-kwata? Ba za ku riƙe mutuncinku ba, so kuke yi ku ɗora min hawan jini?" Nura ya faɗa ransa a ɓace. "Ai tun da ka auro jahilar nan ka gama samun kwanciyar hankali a gidanka." "Aisha, ban isa na ce ki yi shiru ba ki yi?" "Ai wallahi Nura baka isa ka sa wannan kucakar yarinyar kuma jahila dabba, wacce ita da kare ba su da maraba a wajena ba. Wallahi ni ba jahila ba ce, kuma jahilar da kike kira tana gida, tsohuwar banza mai zuwa gidan 'yarta tana lalata tarbiyyar 'yarta, kuma." Dukan da Nura ya kai mata a baki ya sa ta yin shiru. "Nur, Aishan sa'an ki ce, ko momin sa'ar ki ce da za kina zagin ta? Ita baka ga abin da ta yi min ba saboda ita kana son ta shine ita ba za ka dake ta ba sai ni ka daka." "Nur, ni za ki ma rashin kunya? Aishan ai ba sa'ar ki ba ce." "To, dan ta girme ni shine aka ce ta zage ni ko ta dake ni? Ai babu adalci a ciki." Duka ya ƙara kai mata a baki cikin fushi Nur ta yi ɓangarenta. "Aisha, kin ji kunya, wallahi. Banza, a duniya ma akwai jahila kamar ke, ki zauna kina faɗa da 'yar cikinki, wallahi girma ya faɗi." Nura ya faɗa rai a ɓace. Dariya Aisha ta yi. "Shi ya sa na ga kai da ka ja girmanka ba ta yi ma rashin kunya." Cikin ɓacin rai Nura ya yi ɓangaren Nur. Lokacin tana kwance a kan gadonta tana rera kuka. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa inda take. Ɗago ta ya yi ta ƙwace. "Ƙanwata, ki yi haƙuri, wallahi ba da niyya na yi miki ba. Ɓata rai kika yi. Yanzu Nur ita ba ta bar ni na zauna lafiya ba, sannan ke ma ba za ki bar ni na zauna lafiya ba. Ga shi nan kin sa tana min gorin ba kya min biyayya. Ita ba ta ji magana na ba, kuma ke ma haka. Ki yi haƙuri idan na ɓata miki." Ya faɗa yana miƙewa. Har ya je bakin ƙofa Aisha ta fara magana cikin dasasshiyar murya. Yayana a inda yake tsaye bai juyo ba kuma bai tafi ba. Jiki a sanyaye ta taso ta zo inda yake. "Yayana, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ka yafe min ɓata maka da na yi." Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Na yafe miki. Mu je mu ci abinci." Ba musu ta biyo shi suka ci abinci sannan suka kwanta. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Su Nur an fara shirin WAEC nan da wata ɗaya. Sosai Nur ta maida hankalinta wajen karatu. Har lokacin Nura bai taɓa kusantar ta ba, duk da fama da sha'awarta da yake, don Nur Allah ya ba ta diri, Don duk wani abu na cikar mace Nur na da shi. Ya yi wa kansa alƙawarin ba zai taɓa kusantar ta ba har sai ta yi kandi. Abu ɗaya da yake damunsa rashin fara al'adar da ba ta yi har yanzu. Kukan Nur da Nura ya jiyo ne ya katse masa tunani. Cikin sauri ya nufi inda take. Tana durƙushe a ƙasa tana murƙususu. "Nur, mai ya same ki? Ba ki da lafiya?" Ɗaga masa kai ta yi alamar i. Ɗaga ta yi don ya kai ta asibiti. Turus ya yi ganin jini a ƙasa inda take. Ɗaukar ta ya yi ya kai ta banɗaki ya ce ta yi wanka. Ɗakinsa ya nufa ya ɗauko pad. Daman ya daɗe da siya sabida jiran zuwansa. Da kansa ya sa mata pad ɗin a pant ɗinta. Sannan ya nufi toilet ɗin ya kai mata. Lokacin ta gama wanka, kan ta fito ya gyara wajen. Sanda ta fito ya sa mata doguwar riga mara nauyi. Ya riƙe hannunta suka nufi asibiti. Magunguna aka haɗa mata sannan aka mata allura. Suka dawo gida. Cikin dare ciwo ya ƙara addabar Nur. Kwata-kwata ta kasa sukuni ko kaɗan. Nura na gefenta haka suka raba dare sai kusan asuba barci mai nauyi ya ɗauke su. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Yau ne su Nur suke zana jarabawarsu ta ƙarshe a NECO. Daman sun yi JAMB, alhamdulillahi. Sakamakonsu ya fito da kyau har ya zarce yacce ake so. Ƙarfe 12 daidai suka fito daga exam hall ɗinsu. Sosai suka rikita makarantar da hayaniya, suna ta faman rubuce-rubuce, ana ta musayar lambobi. Ita dai Nur sai dai ta rubuta a takarda, saboda har lokacin Nura bai sai mata waya ba. Wani kyakkyawan saurayi ya nufo inda ya tadda su tsaye. "'Yan mata, sannunku."
Hafsa ƙawar Nur ta ce, "Yauwa sannu, na san ba ku san ni ba sabida ni ba ɗan makarantar ku ba ne, amma tare muka yi NECO da ku. Tun ran da na fara zuwa da na ganki na ji ina son ƙawarki," ya faɗa yana nuna Nur. Harara ta watsa masa. "Ka ga da Allah malam, ni matar aure ce, ka yi haƙuri," ta faɗa tana miƙewa. Hijab ɗinta ya janyo wanda ya daidai da tsayuwar motar Nura a wajen. Wawan mari Nur ta yi wa saurayin da ya riƙo mata hijabi. "Kai wani irin ɗan iska ne mara mutunci, wanda bai san darajar mace ba. Na faɗa ma ina da aure shi ne za ka riƙo min hijabi?" Nur ta faɗa ranta a ɓace.
Sosai Nura ya ji daɗin yacce Nur ta yi wa saurayin, ya tabbata duk inda Nur take za ta riƙe masa mutuncinsa. A hankali ya ƙaraso inda take. "Kut, ni kika mara? Kin san ko ni waye? Wallahi sai kin yi da kin sanin mari na," saurayin ya faɗa cikin borin kunya. "Da na sanin uwarka zan yi, shege mara mutunci, kuma sanin ko kai waye ba matsalata ba ce, domin ba ka da daraja da kima kamar ta mijina, kuma insha Allahu kai ma sai an yi wa matarka. Banza jahili kawai," ta faɗa tana juyawa. Ganin Nura a tsaye ya sa hankalinta ya tashi, don ba ta san da me zai zo mata ba yau. "Yayana," ta faɗa cikin tashin hankali. Har ta nufe shi sai kuma ta juya ta riƙo hannun ƙawarta. "Please Hafsa, ki faɗa masa yacce aka yi." "Wallahi yayana ban kula shi ba. Shi ne ya zo wajena, da na ce masa ina da aure na tashi shi ne ya riƙo min." Hannunsa Nura ya ɗora a baki alamar ta yi shiru. "Na ga komai ƙanwata, kar ki damu. Ai na yarda da ke." Cikin jin daɗi ta rungume shi. "Na gode yayana." "Kar ki damu ƙanwata," ya faɗa yana ɗago ta daga jikinsa. A mota ya sa ta sannan ya koma wajen saurayin. "Zan maka uzuri a yau saboda hukuncin da matata ta ɗauka a kanka ya burge ni. Ko ba komai ta dizga ka a gaban mutane, wannan kaɗai ya ishe ka tashin hankali. Kuma kamar yacce ta ce insha Allahu sai an yi wa matarka fiye da abin da ka yi mata." Nura ya yi tsaki ya bar wajen. Yau sati guda da gama makarantar Nur. Tana zaune a falonta tana kallo Nura ya turo ƙofar tare da yin sallama. Cikin fara'a ta tashi ta je ta taro sa tare da rungume shi. "Sannu da zuwa yayana." "Yauwa ƙanwata, ya gida?" "Wallahi ga shi alhamdulillahi. Mu je ka yi wanka," ta faɗa tana riƙo hannunsa. Da kanta ta taimaka mishi ya yi wanka. Sanda ya fito ya tadda ta a kan gado tana jiransa. Kusa da ita ya zauna tare da rungumo ta. "Nur, ina son ki sosai." "Ni ma haka yayana." Kiss masu zafi ya shiga yi mata wanda nan take ya fara manta duniyar da yake ciki. Ganin Nura na neman wuce gona da iri ya sa na yi saurin janyo hannun muka fito. Kukan da na ji Nur na yi ne kuma ana rarrashinta ya sa na yi saurin komawa. Nur ce kwance jikin Nura tana rero kuka kamar ƙaramar yarinya. "Ki yi haƙuri ƙanwata, ba zan ƙara ba kin ji. Ina son ki sosai. Na gode da yacce kika tsare min mutuncinki. Fata na Allah ya bar mu tare." Washegari da safe Nur kan doguwar kujera tana kallon hotuna a wayar Nura ya fito daga ɗaki.
Ƙanwata, zan wuce wajen aiki, ki shirya da la'asar zan dawo na kai ki ku gaisa da Momi, daga nan sai mu wuce mu yi wa Umma, Abba da Kaka siyayya, jibi za mu tafi Banasau. Ihu Nur ta saki. Na gode yayana, amma don Allah bari na shirya ka sauke ni yanzun gidan Momi, ma fi shan hira da ita. Haba Nur, yanzu sai da na gama shiri na kuma fa da antinki za mu fita, tun ɗazun ta shirya. Yayana, kaya fa kawai zan canza. To sa kayanki, ai akwai ɓata lokaci. Wayarsa ta miƙa masa, fuskarta a haɗe ta koma ta kwanta a kujera. Girgiza kansa yayi ya ƙaraso inda take. Sorry my dear, tashi ki je ki shirya amma kar ki ɓata lokaci kin ji? Cikin murna ta ce na gode. Ta faɗa tana shigewa ɗaki. Aisha sosai ranta ya ɓaci ganin tun ɗazun take jiransa ya ƙi fitowa. Ganin Nur za ta ɓata masa lokaci ya sa ya leƙa. Ƙanwata, ki same ni a wajen mota. To yayana. Sweetheart, ki yi haƙuri ki daina ɓata rai haka nan. Haba honey, tun ɗazu fa nake jiran ka. Yi haƙuri, taso mu tafi. Ya faɗa yana riƙo hannunta. Tis ya yi sabida abin da ya gani, cikin mamaki ya ƙarasa inda take. Ƙanwata, me zan gani? Ba fa yau za mu tafi Banasau ɗin ba na ganki da akwati. I, na sani yaya, amma ai zan canza kaya ka ga kan la'asar. Sannan kuma in za mu fita da magariba zan canza. Dariya ya karɓi jakar ya sa a baya. Aisha kuwa ranta ba ƙaramin ɓaci ya ba da ta ga da Nur za su tafi. Dariya ta yi sanda ta tuna za ta yi amfani da damar nan ta ƙunsa wa Nur baƙin ciki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta buɗe gidan gaba ta zauna, Nur kuma ta zauna a baya. Ya ja motar ya yi waje. A gate ɗin gidansu ya ja ya tsaya. Nur ta buɗe ƙofa ta yi waje. Fitowa ya yi ya ɗaukar mata akwatin har ciki ya miƙa wa mai gadi. Aisha kuwa ta cika ta batse. Nur tana satan kallon Aisha, sai da ta tabbatar su take kallo ta maraice fuska. Yayana, wallahi ba na so ka tafi ka bar ni, na fi so koyaushe na ganka kusa da ni. Ni ma haka ƙanwata, amma ki yi haƙuri zan je na kai Aisha gidansu. Zan dawo yau, tare za mu wuni da ke a gidan Momi. Sosai ta ji daɗi ta rungume shi ta ce I love you so much. Love you too my dear. Ta silale ta yi cikin gida. Yana shiga mota Aisha ta ja wani tsaki, har cikin ransa ya ji tsakin, amma bai tanka ta ba, ya ja suka tafi. Ita ma ƙofar gida ya sauke ta ya yi gaba. Nur da sallama ta shiga falon, ganin ba kowa ya sa ta nufi ɗakin Momi. Da sallama ta shiga aka amsa mata, da gudu ta kan Momi tana murna. Momi ta ce ke ni dalla kar ki karya ni mana. Momi tana murmushi ta ce sannu da zuwa 'yata. Lokacin Daddy ya shigo. Durƙusawa Nur ta yi ta gaida shi cikin ladabi. Ya amsa yana murmushi ya ce ina mijin naki? To masu saurare.